Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, za a ce kuma na sake zuwa. Ina so in yi video ɗin nan ne don in yi clearing ɗin some misunderstanding da mutane da yawa, especially wasu ƙawaye na da wasu mutane da nake mamala da su, da suke ganin video ɗin nan da na yi da su nake yi, ko kuma wanda suka kira ni suna faɗa suna fushi, me yasa zan faɗi haka akan mata, ni ba mace bace ba, waye kaza kaza da sauransu. A ke kuma me yasa baki yi haƙuri a gidan miji ba, ai ke ma kin fito, waye kaza da kaza da sauransu. To, ai dalilin da yasa na yi video ɗin kenan. Eh, dan na fito ɗin ne, I experience a lot of things da bana son wasu su ma su yi experiencing, because maybe they are not strong the way I am. Kwarai da gaske. Sannan wasu, wata ta yi mun, garin duba, wata ta yi mun message ta ce, me yasa ko da yaushe mata za a dinga cewa su yi haƙuri da zaman aure, ba a zama da maza a ce musu su yi haƙuri da zaman aure? Me yasa mata ake cewa yi na yi bari na bari, amma namiji ba a ce mai menene ka bari ko menene mai ta rubuta? Sannan kuma me yasa a ko da yaushe mace ce ake ce ta ba miji haƙuri, ba a cewa namiji ya ba mata haƙuri? Sannan kuma me yasa ko da yaushe namiji yake ga dama lokacin da ya kamata ya saki mace, ba mace ce ya kamata ba? To, zan ba wa wacce ta aiko min da wannan message, zan ba ta amsa. Abu na farko, dole mana kin tafi cin arziki a gidan wani, ai dole a ce ki yi haƙuri. Kin tafi cin arziki a gidan wani, ai dole ki yi haƙuri. Dole yi na yi bari na bari. Dole ne ki duk kusa ki ba miji haƙuri don kin tafi cin arziki ne. Yauwa, ke baki da labarin matan da kuma in za su yi aure mazan ake wa magana, ake zauna da su a ce yi na yi bari na bari? Baki da labari? To, akwai irin wa'annan matan. Kin sai irin wa'annan matan, abin da ya sa su ake sa wa miji ya je roƙe su, domin suna da abin hannunsu da kuɗinsu da arzikinsu, miji ya same su. Miji kuwa dama shi ma ya tafi cin arziki ne, ya tafi cirani ne ko cin arziki ake cewa, dole kuma shi ma ya yi haƙuri. Yi na yi bari na bari, ai shi za a gayawa. In ba kya son a ce miki ki yi haƙuri da ɗa namiji, in ba kya son a ce ki durkusa ki ba miji haƙuri, ki nemi abin hannunki. Kai ki tafi cirani, kai ki tafi neman arzikin wani, ki ce za ki zo na dindindin a kai, kuma ki juya arzikin shi yadda kike so, kuma ki ce ba za ki ba shi haƙuri ba. A'a, ni dai a nan shawara zan ba mata, macen da take ganin she is capable, macen da take ganin cewa ita namiji bai isa ya juya ta ba, nemi abin hannunki. In kina da abin hannunki, to wallahi miji ne za a dinga, abokanai suna cewa, wani ya zai daga an sallar magariba isha zaka ce zaka tafi gida? A'a, madan za ta yi fushi in ban karasa gida ba. Kisa abin da yasa? Domin ita ce mai kuɗin, ita ce ba ita za a ce me yasa zaki tafi gida ba a gama biki ba, ta ce la mai gida ai in ya tara da bana gida raina sai ya ɓaci, domin shi ne mai kuɗin. Don haka ki nemi abin hannunki, ki nemi abin arzikinki. Dole mana ki dunkusa ki ba miji haƙuri. Kuɗin shi ne, arzikin shi ne, komai nashi ne, abinci nashi ne, komai nashi ne. Ai dole ki bashi haƙuri. In kina ajiye wani abu akan tebur, shi ma yana ajiye, wallahi ba zai miki kallon reni ba. Kina fushi kina cewa ba za ki zauna da shi ba, yana zuwa yana samun hajiya, hajiya ki roƙa mai ta, bana son mu rabu, ba da yadda zan yi da ita, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Mata, ina fatan kun gane abin da nake nufi. Ki nemi abin hannunki, ki nemi abin arzikinki. Don haka duk wani wulakanci da zaki yi wa namiji zaki iya kina da abin hannunki. Sai ki zama shine ake cewa miji ta ce, mijin ta ce ne ko ya ake cewa? Ai shi sa ake cewa akwai mijin ta ce ai. Yes, wannan kenan. Sannan kuma akwai wata da ta ce, mijina kullum cikin duka, ba ci ba sha ba sutura ba kulawa, don haka kina ganin ya kamata in ci gaba da zama da shi? To, ni dai bidiyon da na yi, na ce akwai abubuwa da yawa da Allah Subhanahu wata'ala da ya halarci aure, dalilinsa ya halarci saki. Yauwa, so ban ce miji na dukan ki, yana kashe ki, baya baki ci, baya baki sutura, ko kuma akwai wani abu gagarumin abu da addini bai yarda da shi ba da yake yi.
Kuma wai ki ce wai ya zan yi, bari in zo na matan ba da nake wa magana, matan da nake cewa in miji ya yi musu ba daidai ba, wanda bai kai ya kawo ba, su yi haƙuri. Mata ne da ba su da aikin yi, mata ne da ba abin da suke da shi a rayuwarsu da mazajensu suka dogara ga. Kin dogara da namiji, sannan kuma ki ce kina zuciya zaki rabu da shi, wanda baki iya komai, baki iya sana'a komai ba, tun da ya aure ki shekara da shekaru, sai dai ya baki ci, ya baki sha, ya miki sutura, ya miki komai. Baki san ina yake samu kuɗi ba, baki san inda yake wahala ya samu kuɗin ya kawo ba. Sannan dan abu ya haɗa ku, kin ce zaki fito. To in kika fito, waye zai ciyar da ke? Waye zai shayar da ke? Waye zai miki sutura? Dole ki fita ki nema. To a ina zaki fita ki nema? Wani aiki kike da shi? Me kika ajiye a ƙasa da zaki ce kin daga kin sayar da ko wani sana'a da yake kawo miki kuɗi, ko da bayan rabuwa da miji zaki ciyar da kanki, ki shayar da kanki? Dole ki koma bariki, dole ki koma bariki. To irin wa'annan matan irin su nake faɗi. To in ke ma ba kya son ki zama hakan, in ba kya son ki zama hakan, ki nemi aiki. Akwai ayyuka da yawa da mata za su iya yi a cikin gida ba tare da sun fita ba. Sana'a kala-kala. Domin in ba tsufa akwai mutuwa, in ba mutuwa akwai saki. In mijinki kina tunanin har duniya ta naɗe ba zai sake ki ba, zai iya shiga rashin lafiyar da dole ke ki fita ki je ki nema muku. Mijinki zai iya mutuwa, wanda ya baki da 'ya'ya har da iyayensa ma ke zaki kula da su. Dole ki fita ki nema ki kula da iyayensa, har da naki iyayen da 'ya'yanki. Kuma miji zai iya sakin ki at any time. Aure ne. Mijinki zai iya sakin ki at any time. Me tanadin ki? Me kika tanada a ƙasa da in mijinki ya sake ki yau, ga abin da zaki dogara da shi, ba ki fita ki wulaƙanta ba, ba za ki mai da na sani rabuwa da shi ba? Me kika aje? Me kika tanada? To these are the kind of women I am talking about. Amma ke da kike da aikin ki, kike da sana'arki, kina da dan samun abinki, ai miji ma bai zai ma kawo miki ma wani zancen wai saki ba, because ya san irin taimako da gudunmawa da kike mai a rayuwarsa. In kuwa ya sai ai da na sani, because you are the breadwinner, he is not the breadwinner. Abin da Allah ya ce a yi daban, abin da shi yake yi daban. Allah ya ce ya ciyar da ke, kin kina ciyar da shi, ba yanda za ya kawo miki zance saki. Ko kuwa in ya sake ki, ya san cewa ba za ki taba da na sani ba, because already ya koya miki rayuwa ba tare da shi ba, ya koya miki you should be strong without him. So mata, ko muna so ko ba ma so, dole ne mu nemi abin yi. Ba sai kin fita ba, ba sai kin tafi aikin office ba. Wasu mazan ba sa so. A cikin gidanki zaki sana'a, zaki arziki. Mata na ne suke sana'a a cikin gida. Ina da wata kawa, kowa ya santa, inda a Kano nan ne, a Goron Dutse take. Ba na son kira sunanta, amma kowa ya santa. Duk mata da suke siyayyan lesuka da atamfofi ko duk sun santa, da duk muna zuwa mu kwashi kaya a wajenta. A rana tana cinikin 50 million, sorry, tana cinikin a rana ɗaya sai ta ciniki 50. In aka zo yin odan biki ko wani abu a wajenta, sai ta tashi da 50 million a rana ɗaya, 30, 20 a rana ɗaya. A cikin gidanta take business. Kwanan da kwanan nan ta dan buɗe a cikin gidanta din, aka yi mata shago ta waje, mai gidanta ya mata shago ta waje. Ba ta zuwa ko ina, a cikin gida take zaune take oda, a cikin gida take zaune take komai. Sai dai za ta yi delivery wani lokacin ko aka kira ta meeting. To ku gaya min, irin wannan me za ta tsaya ta ce za ta kashe kanta kai? Za ta kula da gidanta, miji zai kula da ita, miji zai bata time ɗinta, ita ma ta ba miji time ɗinta. Miji ya san cewa macen da take aiki, take hustling ya aura. Kuma na tabbata ba wai duk nauyin gida gaba ki ta bar wa miji ba ne ba. Abinda take gan za ta iya yi ta faranta wa miji da dangin shi ma da za su sa su ci gaba da son ta, za ta yi shi. Amma ke kin ƙi yin aiki, kin ƙi sana'an komai, kin zo na kin miƙe kafa, sai mai gida ya kawo ya baki ya ci ya sha, ki ce ke ba ki mai ladabi da biyayya ba, ko kuma ki ce ke ba za ki durkusa ki bashi haƙuri ba, ko kuma ki ce ya sake ki, ya sake ki dan kun samu dan saɓani a tsakaninku. Daga ina za ki fara? Daga ina za ki fara? Irin ku da ba ku da aikin yi, ba ku da komai, shekara da shekaru miji ya aure ku, ya ajiye ku, shine ci, shine sha, shine sutura, shine asibiti, shine komai na rayuwarku. Kiya yi zuciya? Wa za ki wa zuciya? To don Allah, mutanen da nake magana, I'm talking about matan da ba su da aikin yi, da ba su da sana'a, kuma abu kalila ya haɗa su da miji, suna ganin in suka fito za su ji daɗi. Daga ina za ki ji daɗin? Wanda suke a wajen ma an Allah Allah ake kowa adda yake ya koma daga ciki. Ke kin ce za ki fito da kina tunanin rayuwar waje ta fi daɗi. Kafin ki settle da kafin ki tattara hankalinki waje ɗaya, zo ki tambayi ire-iren mu nan, ba irin depression ɗin da ba mu shiga a duniya ba. Ko da kuɗin ki ɗin da arzikin ki da gatan ki, wanda duk inda kika juya sai an miki, wallahi duk da haka sai kin shiga tashin hankali.
In baki da sana'a yi, baki da abin yi. To wanda suke da sana'a ma ya suka kare? So I'm talking about women da ba sa aikin komai, kuma kina ganin zaki fito, zaki fito daga ina? You have to go back to square one. You have to start from square one. So duk wanda suke fushi da ni, Ubangiji Allah wuce zuciyarsu, but I'm just talking reality ne, based on experience ne. Mata, ku nemi sana'a, ku kama sana'a, ku nemi sana'a, ku nemi abin yi. In ba za ki fita ba, ki yi a cikin gida, ki yi a cikin gida. Maza yanzu su ma sun yi understanding. Akwai mutuwa, akwai rashin lafiya, akwai saki. At any time namiji zai iya miki check out, ya miki check out. Already you are doing fine, you are doing well, just continue from where you stop. Ba wani namiji zai kawo miki reni ko a wulakanta ki. Don haka mata, ku nemi sana'a. I'm still repeating it. Ku nemi aikin yi, shine za ku fi ƙarfin wulakanci, shine za ku fi ƙarfin a tozarta ku, shine za ku fi ƙarfin a fitar da ku daga gidajenku, ku rasa daga ina za ku fara, because you are doing fine and you are doing well already. Abin da nake son faɗa kenan. And duk mutumin da mutanen da suke ganin kamar in direct or indirect, I'm speaking to them, because we women, we are going through the same thing. It's just the same thing ne, but it's not about you, it's not about me, it's not about her, it's not about anybody. It's all about mu da kanmu, mu. Everybody is going through the same thing, unless baki taba aure ba kuma baki a gidan miji. So and that's the bitter truth. Dama gaskiya yana da ɗaci, zai taba kowa, amma kuma a hankali kuma sai ku ga kuma an samu an dan gyaggyara. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani. Thank you.